Mu'tamar Am mai taken "Halin da ake ciki ina mafita? Harkar Musulunci", ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky Hafizahullah, na ci gaba da gudanar da taron Mu'tamar Am na ƙasa da ƙasa wanda ke gudana a garin Kano. Ranar Juma'a, 11 ga watan Afrilu ta shekarar 2025, wanda shi ne ya zama rana ta biyu cikin jerin ranakun da za a gabatar da taron. Bayan buɗe taro da addu'a da gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma, an miƙa abin magana ga mawaƙan harka Islamiyya wanda suka yi baje kolin waƙoƙi. Daga bisani, Dr. Sunusi Abdulkadir ya gabatar da jawabin maraba da dukkan baƙin da suka halarci birnin Kano. Daga bisani, Broda Imran Nijar ya gabatar da jawabin maraba da baƙin da suka samu halartar mu'tamar ɗin daga ƙasashen ƙetare, Nijar, Mali da sauransu. Ku ci gaba da bibiyar tashar ku, tashar ABS, domin ganin yadda mu'tamar Am ke gudana. Isa Charis, ABS, Abuja.
Idan mutum ya halarci wannan mu'tamar ɗin, yana da matuƙar muhimmanci. Har ma muna tattaunawa da waɗansu 'yan uwa, na ce da a ce gwamnatocin da muke da su, da a ce na mutane ne masu kuɓutaccen hankali, to da da su za a yi wannan mu'tamar ɗin, domin akwai abin da za su amfana da yawa. Da gaske ne ƙasar, ko in ce duniyar ma, tana cikin waɗansu matsaltsalu. Mu ƙara salati ga Annabi da alayensa. Wato ita duniyar da muke ciki, in ce duniya ɗin ba ƙasar ba kawai, muna cikin matsaltsalu, ana cikin matsaltsalu. To kuma dole ne ana neman mafita. Kuma cewa ana cikin matsaltsalin nan, wato in banda wa'yanda suka haifar da matsalar, to ba wanda baya neman mafita, kowa yana neman mafita. To shi wannan mu'tamar ɗin zai tattauna mafitar ne. Na'am, za a bujiro da matsaltsalin. A cikin jawaban da mutane za su gabatar, za mu yi ta jin irin yanayin da ake ciki, yanayin da al'ummar take ciki. Ga halin da muke ciki, mun haɗa hali kaza da hali kaza da hali kaza, a ƙarshe kuma to ga mafita. To kaga, ai kaga al'umma tana buƙatar wannan ko? Kamar yadda nake faɗa, da kamata ya ce akwai wato ainihin jami'an gwamnatoci na tarayya da na jihohi, su ma suna zaune suna bibiya. Idan sun ji an faɗi wata mafita, to sai ya zama kamar mun ba su satar amsa ma, sai su yi maza su je su implementing, saboda ba inda za ka samu mafitar in ba a nan ba, in ba a irin waɗannan tarurrukan ba, in ba a wurin almajiran Allama Sayyid Zakzaky ba, to ba mafitar ba. To kaga kamata ya ai su zo su saci amsa, su zo su ji mafitar domin su saci amsa. Su manazarta suna cewa matsaltsalu da suka dabaibaye al'ummar duniya, ciki har da wannan yankin da ake ce masa Najeriya, matsaltsalu ne guda huɗu. Matsaltsalu ne kaman guda huɗu. Na ɗaya, wato watsi da tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk al'ummar da ta yi watsi da tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala, to ba yanda za a yi ta yi nasara. Wannan al'ummar tamu da ma wasu al'ummatai ɗin, an yi watsi da tsarin mahalicci. Wato ta yaya za mu yabi Allah Subhanahu wa ta'ala a halitta, to sai kuma mu ƙi yabansa a tsarin da ya ba wa halitta? Yanzu wane ne yake inkarin sama ta tsaya cif da cif? Wane ne yake inkarin cewa ƙasa ta tsaya tsaf ba ta girgidi? Wane ne yake inkarin halittarsa da aka yi cewa akwai inda aka ɗan taƙaita? Misali ya ce ina ma dai shi kai biyu aka yi masa, kai ƙwara ɗaya rak. Ka gane, ya zama kai biyu ne da shi, ko kuma hannaye uku ne da shi, ɗaya a ƙirji, na ukun a ƙirji. Zai kyan gani?
In ka zana ɗan adam sai ka ƙara wani abu, kai ko da ma ido, ka ƙara ido ɗaya a tsakiya ya zama idanuwansa guda uku ne, to ba zai kyan gani ba. To mun yaba Allah subhanahu wa ta'ala, muna yabansa a halitta. To me yasa ba za mu yabe shi a tsarin da ya ba wa halitta ba? Shine fassarar ala lahul khalqu wal amru. Tunda Allah ta'ala shine ya yi halitta, to shi ya kamata ya ce ga yanda halitta za ta rayu. Wannan inkarin wannan da waɗansu ke yi cewa a'a, Allah ta'ala ya iya halitta, amma dai kamata ya a ce ɗan adam ya zauna ya nazari, ya tsara, ya gano hanyoyin da zai rayu da dokokin da zai amfani da su da mafita a matsaltsalin da yake tattare da su. To wannan yana daga cikin abin da ya jefa al'umma a cikin bala'i. Na biyu, wato ainihin cakuɗa dokokin Allah da dokokin mutane, cakuɗawa. Wato ya zamana kan cewa a samu wata al'umma sai ta ce eh, gaskiya ya kamata a bawa Allah ta'ala haƙƙinsa, saboda haka a ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza duk irin na Allah ta'ala za a yi, amma fa a ɓangare kaza ya kamata mu zauna mu ma mu gano me ya kamata mu yi, a cakuɗa. Bari in faɗa da wata kalmar, wato kamar a ce a cakuɗa ƙarya da gaskiya, a cakuɗa ƙarya da gaskiya, ko kuma a yi irin abin da wasu ƙasashe suka yi, kamar irin su Sudan, wanda suka ce sun ƙaddamar da shari'ar musulunci amma a cakuɗe da ƙawanin da ƙanun na ɗan adam. Kuma in dawo Najeriya ma, ba ga shi an yi taɓa yin yayi inda waɗansu gwamnoni suka yi ta ƙaddamar da shari'a ba, suka yi ta ƙaddamar da shari'a, aka yi ta yayin ƙaddamar da shari'a. Mu ma a nan garin an ƙaddamar, aka caccakuɗa, aka caccakuɗa. To wannan laifi ne, kuma shi ma yana daga cikin matsalar wannan al'ummar. Wato shi ma matsala ce mai zaman kanta. Akan wannan ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batil, kada fa ku cakuɗa ƙarya da gaskiya. Na ga wani littafi na Sayyid Khamenei wanda ya yi akan jihadu tabi'in, to ya kawo wannan nukudar da nake magana, ya ce akwai shaiɗan yana yaudara al'umma, sai a cakuɗa gaskiya da ƙarya. To har ya kawo wannan fasarar da nake kawowa yanzu, ya ce wala taktumul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya. Ya ce idan kuka yi haka, wato fataktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Wato wani zai fassara maka ayar da cewa kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya ku ɓoye gaskiya. A'a, ba haka ne fassara ba. Fassarar shine kada fa ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, saboda idan kuka yi haka natijar results ɗin shine za ku ɓoye gaskiya ku da kanku. Wato duk al'ummar da ta cakuɗa ƙarya da gaskiya, to a ƙarshe da kanta kuma za ta ɓoye gaskiyar. Wannan faɗin sababiya ce. Ko cakuɗa ƙarya da kuka yi da gaskiya zai sabbaba muku kuma sai ku ɓoye gaskiyar. Allah an fahimci wannan fasara? Haka sai da ƙa'ida ya yi bayani a wannan littafin. Saboda haka cakuɗa ƙarya da gaskiya a kowane zamani, a kowace al'umma, to yana sabbaba wato ainihin lalacewa al'umma, yana sabbaba dagulewa, yana sabbaba. To sai abu na uku shine wato ainihin zalunci. Zalunci shine abu na uku wanda yake sabbaba, wato wanda ya sabbaba dagulewa wannan al'ummar. Na'am, matuƙar an yi na farko, an yi na biyu, to za a zo na uku shine zalunci ko? Idan ya zama na al'umma ta bar hukuncin Allah gaba ɗaya ko ta cakuɗa hukuncin Allah da na wasu, to kaga za a zo kuma kan cewa a yi zalunci, dole za a zama azzalumai. Amma abinda wannan yake nufi, ko da ma a ce ga wata al'umma ta kafa tsarin Allah 100% in zai yi, amma sai a samu masu tafi da wannan tsarin na Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kuma azzalumai ne. To wannan zaluncin yana iya dagula al'umma. An gane ai ko? Saboda haka zalunci wani ginshiki ne wanda ya haifar mana da bala'i. Wato, ba ku ga babban misali ba a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, su Imamu Ruhullahi Khomeini sun da mujahidai suka sadaukar da kansu, aka tabbatar da wato ainihin tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma alhamdulillah, kafin Imamu Ruhullahi Khomeini ya bar duniya, ya miƙa wannan tsarin a hannun su Sayyid Qa'id, Allah ya ƙara masa lafiya. Amma kaga ana samun fa tsiraru azzalumai a cikin tsarin, kuma suna ba da matsala. Wato ba yana nufin ko da an tsaye da tsarin musulunci sai kuma a kwanta ba a ce ai tsarin musulunci ya tabbata. Kuma dole ne a yi la'akari da waɗanda za su dagula tsarin ta hanyar shigo da zalunci, saboda zalunci shi ma wani ginshiƙi ne wanda yake jefa al'umma a cikin bala'i. Sai na huɗu kuma na ƙarshe shine wato ya zama na kan cewa an rasa haɗin kai, wahada. Wahada tana da matuƙar muhimmanci, wato ta yadda rashinta yana haifarwa da al'umma matsala. Tun farkon musulunci ake da larura da buƙatar haɗin kai. Ya kamata a ce an samu lokaci wadatacce a yi bayanin ma menene wai haɗin kan nan da ake ta magana a kai, wane irin haɗin kai ake buƙata, menene sharuɗansa, menene ƙa'idojinsa da abin da ya kama da haka. Saboda haka su abin da masana suke cewa, manazarta, waɗannan abubuwan guda huɗu su ne manya-manyan abubuwan da suke jefa al'umma a cikin bala'i. Wato shine matsalolin da muke ciki a wannan al'umma. In na ce al'umma, ina nufin al'ummar musulmi na duniya, wato sawa'un Najeriya ne ko ba Najeriya ba. Da Allah, kafin na ci gaba, mu kamsasa wannan muhalli da ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. To saura mafita, wanda shi ma a ƙarshen wannan kun dai ji matsaltsalu. Wannan abin da na faɗa guda huɗu, wa'yancan abubuwan da suke sabbaba dagulewa al'umma da ta faɗa cikin bala'i kamar yadda muka faɗa yanzu, wanda na faɗi guda huɗu, na kawo guda huɗu kamar yadda malamai suka faɗa, ba wai su kenan ba, amma su ne manya-manya. Su ne manya-manyan abubuwan da suke dagula al'umma. Kuma kowane ɗaya yana buƙatar mu'utamar. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗun kamata ya a ce an yi masa mu'utamar mai zaman kansa. To amma saboda yanayin lokaci, kun ga na dai shafa na wuce. Sai abu na kusa da ƙarshe wanda ake fatan wanda ya halarci wannan mu'tamar ya fita da shi, shine mafita. To menene mafita? Ra'ayoyi ga su nan burjik, kowa da nasa ra'ayin wanda yake ganin ita ce mafita. Tsakanin ra'ayoyin masu hankali-hankali, na farko dai ra'ayoyin masu hankali-hankali, mu ce musu masu ɗan hankali-hankali, da kuma ra'ayoyin ƙidahumai. Bari in fara da na ƙidahuman. Ka san akwai masu ganin cewa saboda ƙidahumanci, masu ganin cewa waɗannan bala'o'in da ake ciki, to matsalar kawai shine wato ainihin da za a koma tsarin gargajiya irin na da can can can, wato ya zamana an koma tsarin sarautun gargajiya tun kafin Shehu ɗin nan, to da shine mafita kawai. Har ma akwai masu zagin Shehu Usmanu cewa shine ya zo ya samu Hausa bakwai a cikin masarautunsu kuma ya rusa. Saboda haka suna ganin kaga waɗannan balidai ne. Ko masu ra'ayin cewa wato ainihin a raba kudu da arewa, ko masu ra'ayin cewa wato ainihin a koma tsarin soja, soja ya dawo, ko ma masu ra'ayin cewa Rasha ta zo ta ƙwace mu, ko masu ɗaga tutocin ƙasar Rasha, Gashi nan dai malam, ra'ayoyi barkatai. To wannan na balidai ne. To sai na ɗan masu ɗan hankali hankalin wanda har ma ana nazarce nazarce, ana rubuta shi a littafi. Wa'anda suka fi shahara guda biyu ne, wato ra'ayin 'yan socialist ko da 'yan kuma abin nan capitalist. Su socialist su ne masu ra'ayin cewa mafita kawai shine, wato sun mai da hankalinsa akan batun dukiya al'umma. Suka ce mafita kawai shine duk dukiya ta zama ta al'umma ce. Na san mafi yawa, musamman matasa, ba su sirki ma wannan rigimar ba. An ta rigingimu kan wannan tunanin, suka yi ta yaɗa shi kan cewa kamata ya a ce bai kamata a bar wani mutum ya mallaki dukiya wani miƙidari ba, kamata ya a ce kawai dukiya wato ta al'umma ce, su ne da ita. Har ma za a ƙayyade maka irin adadin gidan da za ka mallaka da dukiyar da za ka mallaka da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Kun sani, ba sai na ja ku da yawa ba. Na biyu kuma akwai masu ra'ayin cewa a bar kowa ya nemi dukiya ta yanda ya ga dama kuma ya sarrafa ta yanda ya ga dama. Su ne 'yan capitalism. Suna da wannan tunanin, suna da wannan ra'ayi, wanda kuma shi ma kuskure ne, shi ma yana da nasa kwamacalar. Wato ainihin kun ga dai mu ma shaida ne, ai bala'in da duniya take ciki yanzu, musamman a yamma da kuma wannan nahiyar tamu, ai duk sanadiyar capitalism ne, ko ba haka ba? Capitalist shi ya jefa mu a wannan bala'in. Mutane sun shiga garari, sun shiga matsala, sun shiga wato ainihin ruɗu, daidai lokacin kuma da waɗansu wato sun tattare dukiya al'umma, sun sa a ƙarƙashin ƙafafuwansu sun take. Saboda haka shi ma wannan wata matsala ce mai zaman kanta, kuma an yi rubuce-rubuce a kansu, kuma ana yi, kuma wato ainihin suna nan suna yaɗa tunaninsu, ko dai ta hanyar da ta dace ko ba ta hanyar da ta dace ba. Da Allah mu sake ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. To sai wato mafita ta uku shine komawa zuwa ga tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shine mafita, kuma shine mafita ɗaya ƙwara ɗaya tal. Wato babu yanda za a yi al'umma ta haɗa matsala kuma a ce wai ga wata mafita in ba wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ita ce mafita ba. Duk wani tunanin ɗan adam da dabarun ɗan adam da hikimomin ɗan adam da ƙaƙale-ƙaƙalen ɗan adam, wato bai isa ya samu wata mafita ba wacce ba wannan ba. Ita ce dai ita kaɗai, duk inda aka tafi aka dawo nan za a dawo, in dai ana neman mafita ɗin, ba za a taɓa tsira ba sai da wannan. Ba yanda za a yi, wato abin da ya gyara na farko shi zai gyara na ƙarshe. Wannan abin da na faɗa, ayoyi da yawa sun tabbatar da haka, ruwayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Mu sake ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Shi tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai tabbata ba sai da gwagwarmaya. Gwagwarmaya kashi-kashi ce, iri-iri ce. Marhalar da muke ciki yanzu shine marhalar jihadu tabiyin. Jihadu tabiyin. Wato yana da kyau wanda ya shigo mu'tamar ya zama na kan cewa ya fahimci haka kuma ya gane wannan wajibinsa ne. Jihadu tabiyin. Muna cikin wata al'umma wadda magana ta gaskiya har yanzu ba su san suwaye mu ba, ba su san wannan kiran ba. Idan kana so ka san wannan, ka matsa ƙasa-ƙasa, ka yi hira da mutane na ƙasa-ƙasa, za ka gane ba su san. Ko ma dai makirci aka yi mana, na yarda akwai makircin ma a ciki. Ta yanda za ka ga kan cewa akwai waɗanda suka yi ta ƙoƙari su da kansu suna ƙoƙarin su bayyana cewa mu 'yan Shi'a ne kuma Shi'a muke kira zuwa gare ta. To har sai al'umma ta fara ganin mu a ɗaya daga cikin ɓangarori na al'ummar, rabe-raben al'ummar, wato kamar inda ake da Izala, ake da ɗariƙa, to kuma ana da Shi'a. Alhalin ba haka al'amarin yake ba. Ta iya yiwuwa wasu daga cikinmu ya zama 'yan Shi'a ne, amma kiran ba Shi'anci ba ne. Wannan wani abu ne wanda jagora ya sha maimaitawa. To amma har yanzu, to kaga abin da nake so na karkare da shi shine wato ainihin wannan mu'tamar yana so ya tabbatar mana da cewa a ƙarshe mu fita wato ainihin da tunani kan cewa wato akwai wajibi a kanmu na jihadu tabiyin. Jihadu tabiyin, wato kamar yadda na faɗa, jihadi kala-kala ne. To shi jihadu tabiyin shine tabligh, shine da'awa, shine kira, shine wayar da kai. Saboda haka wannan shine ba har yanzu fa al'ummar nan bata fahimce mu ba gaskiya. Kuma kana jiran maƙiyinka ne zai wa al'ummar bayaninka yadda ya dace? Wata rana wani ɗan uwa, ina jin ma yana tare da mu a nan, ɗan kasuwa ne. To sai ya je gurin wani abokin mu'amalansa a kasuwa, sai ya tarar hira ta tifke. Kowa yana shaci faɗi kan su waye ‘yan uwa, mecece da awar Allama Sayyid Zakzaky. To kwatsam sai ga wannan ɗan uwan ya shigo. Yana shigowa sai shi wannan abokin mu'amalan tasa ya ce, "Yawwa, ku yi shiru." Ice, "Kaiwa ne, mun san ka tun shekaru da yawa ana cewa kai ɗan Shi'a ne, haka ne?" Sai ya ce, "Eh, haka ne." "To gaya mana me da awarku." To ɗan uwan ya yi sa'a ya ɗan yi bayani dai ɗan abin da ya saba ji cewa ya shi wannan da'awa kira ne irin na annabawa, kira ne irin na Shehu Usman ɗan Fodiyo. Mun samu kanmu a cikin yanayin da an bar addini, an bar tafarkin addini tun zuwan Turawa da suka kashe kakanninmu suka yi kaza. To fatanmu da wato kiranmu da kuma abin da Allama Sayyid Zakzaky ya ɗora mu a kai shine mu ci gaba da da'awa, muna wayar da kai har lokacin da za mu koma wato tsarin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗo ɗan adam da shi lokacin da ya halicce shi. Wuri aka yi tsit ana jinsa. Da ya gama sai shi wannan alhajin ya ce, "Kun ji abin da ya faɗa?" Suka ce, "Eh, mun ji, mu da wallahi mu ba mu fahimci haka ba ne." To sai wani a cikinsu ya kalli shi ɗan uwan ya ce, "Kai, da kuna magana amma ba ku magana ba, da kuna magana kuna da baki dama." Ka gane? To kaga ya samu dama ‘yan mintuna ya yi jihadu tabiyin, ya yi tabligi, ya isar da saƙo, kuma ya isar a sigar da ta dace kuma a gaɓar da ta dace. Domin ya kamata saƙo ya zama wato ainihin sigar da ta dace kuma a gaɓar da ta dace. Siga wadda ta dace kuma a gaɓar da ta dace. Domin ta iya yiwuwa kana ɗauke da saƙo ingantacce na gaskiya, amma baka samu sigar da ta dace wajen isar da shi ba. Bari in ba mu misali. An ce wani sarki ya taɓa yin mafarki. Wani sarki ne ya mafarki cewa duk gaba ɗaya haƙoransa sun zube. Saboda haka sai ya kira wani ƙwararren mai fassarar mafarki. Aka kira masa shi a fada. Sai ce, "Na yi mafarki ne cewa duk haƙorana sun zube. Menene fassarar wannan mafarkin?" Kai ƙwararren mai fassarar mafarki sai ka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lamari ya dagule, ranka ya daɗe. Ai fassarar wannan mafarkin naka shine wato duk danginka da ƴan uwanka da matanka duk za su mutu." Sarki ya ce, "An ce eh, haka ne." Ya ce, "Kai, ku kama shi ku je ku kulle." Ya tada hankalin sarki. Saboda ya yi wa sarki mummunar fasara da bata yi wa sarki daɗi ba. Shikenan aka je aka rufe shi. Sarki ya ta kuka. Can sai aka zo aka ce, "Ranka daɗe, an samu wani mai fassara mafarki, shi ma ya ƙware." Ya ce, "Ku kirawo shi." Da aka kirawo shi ya zo sai ya ce, "Kaji kaji mafarkin da ne, me za ka fassara min da shi?" Sai ya ce, "Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Ice kai, alhamdulillah, masha Allah. Ice a ka yi bayani mu ji. Ya ce ai wannan mafarkin na sarki yana nufin sarki zai tsawon rai har sai matansa sun mutu sun bar shi, ‘ya'yansa sun mutu sun bar shi, makusantansa duk sun mutu sun bar shi, zai yi tsawon rai. Masha Allah, ina taya ka murna sarki. Dan Allah, me fasarar, me bambancin fasarar farko da ta biyu? Mu kwalla salati ga Annabi da alayensa. Saboda haka dole mai isar da saƙo ya zaɓi sigar da tafi dacewa. Mutum ya zaɓi sigar da tafi dacewa. Sai kuma wato lokacin da ya fi dacewa, shi ma dole ka zaɓi lokaci, ana zaɓen lokaci. Shi ma sai da ƙa'ida ya ba da misali, ya ce wato mutane iri biyu sun yi aiki din muhimmi, amma mutane na farko sun yi a sanda ya dace, sai suka samu ɗaukaka, suka samu daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutane biyu sai suka yi aikin a lokacin da bai dace ba, sun samu lada amma kuma bai kai na, har ma ya ce ladan da suka samu bai fi 1 bisa 1000 na waɗancan na farko ba. Ya ce mutane na farko su ne mataimakan Imamu Hussaini a filin Karbala. Sun zo sun taimaki Imamu Husaini a lokacin da ya dace su taimake shi, sai ya zama na sun samu daraja ta ƙulƙuli, har Imamu Husaini yana cewa ni ban san wasu sahabbai tamkar nawa ba. Mutane na biyu, sai da ƙari ya ce su ne tawwabina, su ma mutanen Imamu Husaini ne, amma su ba su zo Karbala ba, wai sai bayan da aka shahadantar da Imamu Husaini sannan sai suka rugo a gudu suka ce wallahi ba za mu yarda ba. Ai sun makara ko ba su makara ba? Suka zo suka ɗanyi abin da za su iya yi, aka shahadantar da su. Sun yi aiki ko ba su yi ba? To amma dan Allah, da aikin sahabban Imam Hussein da na Karbala da na Tawwabi na wanne ne a gaba? To dole ne mai tabligh ya zaɓi lokacin da ya dace. Na rufe da wannan, ko in ce zan rufe da wannan, cewa yanzu ne kuma yanzu yanzu ne ya kamata mu taimaki Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Kada mu yadda mu fargajaji, kada mu yadda mu fargajaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa su Sheikh Sunusi Abdulkadir da alkhairi. An saurari wato opening speech daga bakin Sheikh Sunusi Abdulkadir. Insha Allah yanzu abu na gaba shine za mu gabatar da Brother Imran daga Nijar, insha Allah zai gabatar da baki.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. To, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu a wurin wannan conference, karo na huɗu, quatrième conférence internationale biskan pensée islamique, bayan Niamey 2022, Katsina 2023, Lafiya 2024, yanzu ga mu a Kano 2025. To wannan conference, kamar yadda kuka ji ko kamar yadda muka sani gabaki ɗaya, Forum académique na Mouvement Islamique da Forum des Sœurs su ne suke shirya shi duk wani lokaci domin mu yi conscientisant junanmu, mu kakkafa tunaninmu biskan halin da al'ummarmu take ciki da kuma neman mafita biskan wannan situation. Thème in wagga shekara gashi nan, c'est la situation actuelle et les moyens d'y faire face.
halin da al'ummar mu take ciki na wannan nahiya da kuma mafitar da za mu samu mata ciki. Tsawon wannan conférence za a tattauna topics da yawa, thematic da yawa, wanda cikinsu za mu ji hanyoyin da ya kamata mu bi, sannan kuma menene matsatsalinmu, sannan kuma menene ya kamata mu samu na mafita. To waga conférence ta waga shekara ta zama un peu exceptionnel saboda ta zo cikin yanayin da nahiyar mu ta samu wasu canje-canje. Daga bakin July 2023, nahiyar da muke cika, ƙasashenmu na yankin Afirka ta Yamma, an samu wasu canji cikinsu wanda dole kuma ya zamanto mun yi la'akari da shi cikin tahiyar da muke ciki. Shine canjin gwamnati da aka yi a ƙasashen da ake cin Burkina Faso, Niger da Mali. Sannan da ana tahi tare da Nigeria a abin da Turawa suka kira ECOWAS ko CEDEAO. Yanzu kuma ya koma tsakanin abin da Turawa suka kira ECOWAS da kuma ƙasashen da ake kira CEDEAO. Abin da dai muka sani shine wannan al'umma guda ce, kuma matsalar Niger ta shahi Nigeria, ta shahi waɗannan ƙasashen, yadda kuma matsalar ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ta shafe su. To shi yasa wagga shekara muka samu muka yi ƙoƙari, ƴan uwanmu da suke cikin wannan ƙasashen daban-daban, muka samu muka gayyato su wurin wagga conférence, kuma ga su nan sun karɓa sun zo. Sun gama da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, human rights, da ƙungiyoyin gwagwarmaya, da kuma ƙungiyoyin ɗalibai. Zan ɗan so rapidement in ɗan yi présentant su, sannan kuma mu yi musu sannu da zuwa kafin mu shiga cikin topics ɗin conférence ɗinmu na gaba. Akwai ƙungiyar gwagwarmaya ta mata na Nijar gabaki ɗaya da ake ce ma FESPA, wanda sun turo mana wakilansu, Hajiya Rayyana Bubakar da ta zo, ga ta nan, da kuma abikiyar ta guda wadda Voilà, da abikiyar ta guda da ta samu uzuri, ko tana cikin jirgi ko tana biskan hanya dai za ta zo yau insha Allah a Kano. Sannan ƙungiya ta biyu wadda muka gayyato cikin ƙungiyoyin gwagwarmaya shine da ake ce ma COSAES, ƙungiyar gwagwarmaya ta ƙasashen AES, Burkina Faso, Niger da Mali. Su ma ga wakilansu nan guda biyu. Akwai Hajiya Rashida Saini da abokin aikin su Musa Hima, gashi nan shi ma sun samu sun halar. Sai kuma ƙungiyar gwagwarmaya wadda ake ce ma M62, M62, wadda kowa ya santa, wanda suke Nijar sun san gwagwarmayar da wannan ƙungiya take bada, gudunmuwar da wannan ƙungiya take badawa wurin caza mutane, da suka tura mana shugaban matasansu Sumana Saini, wanda ake ke laƙami da Obama. Duk masu bibiyan abubuwan da suke faruwa Nijar sun san Obama. To abin da ya shafi ƙungiyoyin gwagwarmaya da ƙungiyoyin farar hula da sauransu kenan. Sai ƙungiyoyin ɗalibai na Nijar. Mun san ɗalibai Nijar suna da tasiri sosai. Kuma a cikin al'ummar Nijar mutum miliyan 26, kashi 60 matasa ne. To kashi 60 na wannan matasan, kashi 40 daga cikinsu ɗalibai ne. Da haka ɗalibai suna da matsayi na ƙwarai a cikin tarihin Nijar da kuma cikin gudanarwa al'amura Nijar, wanda constitution 'yan ƙasa ma ta san da zaman ƙungiyar ɗalibai kuma ta ba ta matsayin da ya kamata a cikin al'amura, gudanar da al'amura na Nijar. Akwai shugaban ƙungiya, Monsieur Efred, wanda shi ma uzuri na tafiya ya sa shi ya taya wata conférence Morocco, zai zo a shekaran jiya, sai ya samu déprogrammation, bai samu jirgi ba, don haka ba mu samu ba ya halarta nan ga. Ko da bai zo ba, ya ba da ƙoƙarin da ya kamata na motivan abokan aikinsu da sauran 'yan gwagwarmaya su halarci wannan conférence. A distance muna mishi godiya. Bayan shi sai shugaban ƙungiyar université ta gwamnati, jami'ar Maradi, da ya zo, wanda ake kira da Ibrahim Musa Muhammadu, camarade Musa Muhammadu, veuillez vous présenter, insha Allah. Voilà, shugaban ƙungiyar jami'ar Maradi kenan, shi ma da shi da tawagar shi. Sannan sai shugaban ƙungiyar jami'ar Zinder, wanda ake ce ma camarade Hamid Dan Bagwari. Camarade, bismillah.
Ok, bayan shi sai shugaban ƙungiyar ɗalibai na makarantun aikin hannu wanda ya wakilce su, Camarade Muntari Sakiru. To, a taƙaice kenan a cikin ƙungiyoyin ɗalibai wanda suka halarci conference in Kano 2025. To, kamin a shiga cikin thème in conférence mu na farin da zai jawabi, na farko da sunan Forum Académique in Niger da Forum des Sœurs na Niger, muna muku sannu da zuwa, kuma muna yi muku godiya da karamcin da kuka nuna kuka halarci taronmu. Muna fatan abin da za ku ji ku ƙaru da shi kuma ya amfani al'ummarmu ta Niger da Burkina da kuma Mali. Muna muku godiya da wannan halin arziki da kuka nuna. Don haka conférencier mu na farko in ya zo ya yi jawabi, sai mu ba commentateur ciki wanda zai ce mana wani abu. Muna muku sannu da zuwa, Allah ya saka da alheri. Merci beaucoup.
Muna muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Allah ya amfanar da mu abin da za mu ci.